A baya-bayan nan ne Babban Bankin Najeriya ya sanar da shirinsa na sauya wasu takardun kuɗin ƙasar kama daga kan Naira 200 zuwa sama. Tuni ma ya bawa 'yan ƙasar wa'adin nan da 15 ga watan Disamba su sauya waɗannan kuɗaɗe zuwa sabbin da za a fito da su. Ko da yake za su iya ci gaba da amfani da tsaffin har zuwa ranar 31 ga watan Janairu. To ko ta wace hanyar wannan sauyi zai shafi tattalin arzikin Najeriya? Kana ko hakan na iya yin tasiri wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da kuma ɗaga darajar naira kamar yadda babban bankin ke hasashe? Batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na yau.
Bayyana ra'ayinka yanzu ta dandalin muhawara na BBC Hausa Facebook ko ta imel a hausa@bbc.co.uk.
To amma da farko bari mu je ofishinmu na Abuja inda Jabir Mustapha Sambo zai fara da karanto mana takaitattun labaran duniya.
An dakatar da ɗan majalisar nan na Faransa Gregoire Fornas tsawon kwanaki 15 bayan kalamansa na nuna wariya a zauren majalisa. Ya yi kalaman ne kan wani ɗan majalisa baƙar fata yayin muhawara kan 'yanci ranar da ke tuɗaɗuwa Turai. A martanin da yake ga ɗan majalisar kan batun, Mr. Fornas ya ce kamata ya baƙaƙen fata su koma Afirka da zama. To amma kalaman ba su yi wa Carlos Martens Bilongo daɗi ba, wanda ya ce a Faransa aka haife shi, a don haka bai dace wani ya nuna masa wariya ba saboda bambancin launin fata. To amma tuni 'yan majalisa suka jefa ƙuri'a hukunta Mr. Fornas, inda aka dakatar da shi sati 2, kuma ba za a bashi rabin albashinsa ba a wannan watan. Ana ci gaba da nuna wa juna ɗan yatsa tsakanin Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan da Congo ta buƙaci matasa su shiga aikin soji don kare ƙasar daga kutsen Rwanda. Tun da farko shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ta bakin mai magana da yawunsa, ya buƙaci matasa su kafa rundunar 'yan banga akan iyaka da Rwanda. To amma a martanin mai magana da yawun gwamnati a Kigali, ta ce kalaman shugaban haɗari ne da yunƙurin haddasa tashin tashina da za ta daɗa lalata lamura. Yolande Makolo ta kuma yi watsi da zarge-zargen makwabciyar tasu cewa Rwanda na goyon bayan 'yan tawayen M23 da ke yaƙi a kan iyaka. Ta ƙara da cewa 'yan siyasa a Congo ne suka haifi ƙungiyar, saboda haka abin da suka shuka ne suke girba. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akalla kashi 2 bisa 3 na al'ummar kudancin Sudan waɗanda suka haura miliyan 7, wato yara a nan, suna fuskantar barazanar ƙarancin abinci. UNICEF ya ce lamarin zai yi muni daga nan zuwa watan Yulin baɗi. Asusun ya kuma ce hatta iyayen yara za su shiga irin wannan bala'i muddin ba a kai musu agajin abinci da gaggawa ba. Kudancin Sudan na daga cikin yankunan da ke jin jiki saboda ɗumamar yanayi da ƙarancin abinci, lamarin da ke haddasa mace-macen bil'adama da kuma dabbobi. Bugu da ƙari, Sudan ta Kudu na fuskantar ƙarancin man fetur da tsadar kayan abinci. To kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Kenya ta buƙaci hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta janye dakatarwar da ta yi mata bisa wato daga shiga harkar ta maula. A watan Fabrairu ne FIFA ta dakatar da Kenya saboda zargin karkatar da kuɗaɗe da ake zargin wasu shugabannin hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar da yi. To amma a yanzu gwamnatin ta rubuta wa FIFA cewa ta rusa hukumar ta FKF kamar yadda aka umarce ta, a don haka tana buƙatar a maido da ita harkar ta maular. Dakatarwar ta FIFA ta yi wa Kenya cikas bayan da aka hana ta shiga wasannin share fagen zuwa gasar cin kofin Afirka mai zuwa ta tawagar mata da ta maza duka. To ƙarshen labaran kinan daga nan sashen Hausa na BBC. Imam.
To sai in ce a gaishe ka Jabir Mustapha Sambo da karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma sai filin namu na Ra'ayi Riga na yau, wanda kamar yadda aka je tun a farko za mu tattauna ne akan batun sauya wasu takardun kuɗin Najeriya kama daga kan Naira 200 zuwa sama da babban bankin ƙasar ya sanar da shirin yi. CBN da ya ce ya ɗauki wannan mataki ne da zimmar ɗaga darajar Naira da yanzu haka ke faɗuwa warwas da kuma taimakawa wajen yaƙi da matsalar tsaro. To amma tun ba a je ko ina ba wasu ƙungiyoyi sun fara tada jijiyar wuya akan wa'adin da aka bayar na 31 ga watan Disamba, wato na 31 ga watan Janairu, domin daina aiki da takardun kuɗin da za a sauya waɗanda ake amfani da su a yanzu, inda suke cewa wa'adin da aka bayar yayi kaɗan. To shin ta wace hanya wannan sauyi zai shafi tattalin arzikin Najeriya? Kana ko hakan na iya tasiri wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da kuma ɗaga darajar naira kamar yadda babban bankin ke fata? To Domin tattauna waɗannan batutuwa mun gayyato muku ƙwararru da masana har ma da 'yan kasuwa a Najeriya. Kuma daga cikin baƙin da muka gayyato akwai Malam Ahmed Bello Umar, babban daraktan kula da ayyukan kuɗi a babban bankin Najeriya wato CBN, wanda yanzu haka yake tare da mu daga ofishinmu na Abuja. Akwai kuma Dr. Kasimu Kurfi, masanin tattalin arziki kuma wanda ya shahara a hada-hadar kuɗi da hannayen jari a Najeriya, wanda muke tare da shi ta waya. Sai kuma Dr. Aliyu Tilde, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Akwai kuma Alhaji Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah. Sai kuma Uba Zubair, shugaban kasuwar sayar da kayan abinci ta Singa da ke Kano. Sai Abdullahi Dauran, wato shugaban masu canji a Abuja. To idan zan fara da kai Malam Ahmad Bello, babban daraktan kula da ayyukan kuɗi, bari mu faro karanta ranta bayani me yasa CBN ya bujiro da wannan sauyi a yanzu?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akwai dalilai da yawa da suka yasa babban bankin Najeriya ya bulo da wannan canji na waɗansu rukunan kudadensa 200 da 500 da 1,000. Ɗaya daga cikin dalili shine an yi shekara fiye da 19 ba a canza yanayinsu ba, wanda ya sa 'yan damfara yanzu sun fara gwanancewa wajen kwaikwayonsu, kuma suna amfani da su su zuba su a kasuwanninmu, su shiga ƙauyuka su cuci jama'a waɗanda ba su san su ba sosai. Na biyu, kashi 85 na kuɗin da ke yawo a ƙasa, wato kaman biliyan 2 da miliyan 700 da biliyan 700, triliyan 2 da miliyan 700 ba sa cikin banki. Abin da ke cikin banki kawai kashi 15 ne, wanda bai wuce biliyan 600 ba. To kaga bayan da za a kai wani tsari da zai amfani a ƙasa matuƙar mafi yawan kuɗin ka baya hannunka. Na uku kuma akwai ɓoye kuɗin da ake yi yadda ba sa gewayawa hannun mutane. Don in sun gewaya a hannun mutane ne za a sami sana'o'i, za a iya samu a ba mutane bashi sai wasu abubuwa. In mutum ya je ya sa su a wani akwatinsa ya kulle ko a wani shago, shi ma ba zai mai amfani ba, saboda darajar kuɗin a lokacin da ya ɓoye su da zuwa yanzu zai ga cewa faɗuwa suke a hannunsa tun da ba wani aiki da yake da su. So na huɗu kuma akwai lalacewan kuɗin da ke hannun da suke yawo, za ka ji har wasu na wari saboda yadda muke ɗiban su da a sa musu datti, a sa musu manja, a sa musu mai, a ajiye su a wurin da bai dace ba. To waɗannan ya sa sai ka ga yana rage ƙiman kuɗin a idon jama'a, kuma mutane da yawa sai su ga ba sa son su yi amfani da su.
Amma Malam, ba wannan ne karan farko da aka saba sauya kuɗaɗe ba a Najeriya. Kamar me yasa abin da kuke fata bai faru a baya ba sai a yanzu? Kila wasu za su iya cewa haka.
Eto, ƙazan mutane da daman su yi nasu hasashen, amma mu a yanzu ne muke ganin ya dace a yi shi. Abinda ba a yi ba fiye da shekara 20, ba a canza masu yanayi ba, kuma muna ganin yanzu ɗin kowane mu a wurinmu wannan lokacin ya yi daidai da lokacin da ya kamata a yi.
Haka.
Saboda abin da muke ƙoƙari mu shine mu dawo da kuɗin a cikin bankuna yanda za su zama masu amfani a ƙasa kuma da tsari mai kyau, yanda kuma za mu bullo da wasu hanyoyi, za mu iya ƙaddamar da shirinmu gadan-gadan a kowane ɓangare na ƙasa na cashless.
Haka, to Malam, bari zan sake dawa gare ka tunda akwai masanin tattalin arziki da muke tare da shi yanzu haka, Dr. Kasimu Kurfi. Bari in je gare shi. Dokta, kaji fatan babban bankin Najeriya CBN da kuma abin da yake so ya cimma da ma dalilan ɗaukar wannan mataki. A matsayin ku na masana tattalin arziki, ku ya kuke kallon hakan?
To, wannan babban wana ne kuma ya sani na sani. Wannan bayani da suke badawa duk Bankunan duniya in za su irin waɗannan abubuwan, wannan bayanin suke bada ba sabo bane ba. Kakka manta nan Indiya ta yi wannan shekara 2016-17. Kuma Ghana ta yi 27,000 27,000 lokacin da shi ma Solo da ya so mariganyi Umaru Musa Yar'adua ya taka mai burki. Gaskiya al'amari da suke faɗi haka ne, amma ba haka bane. Ba haka bane shine yanzu ita kanta babban bankin tarayya na Najeriya take faɗi, ta ce daga Janawari na wannan shekarar zuwa watan Septemba an yi transaction na triliyan 271.5 zuwa 6 triliyan electronic a Najeriya. Suka ce a watan Septemba kaɗai an yi transaction na triliyan 32.8 a watan Septemba, wannan na tara kenan. To duka nawa ne ke hannun mutane? Ana magana ƙasa da triliyan 3. Idan ka samu triliyan 33 an yi shi electronic, ya ishe ka. Su manta, kada su manta fa.
Amma akwai wasu 'yan uwanka masana tattalin arziki da ke ganin yanzu yanzu nan Malam Ahmad ke cewa kaso 85 na kuɗaɗen da ake da su a Najeriya na hannun jama'a, ba sa banki. Misali, wasu daga cikin wanka masana tattalin arziki na ganin hakan a matsayin wani babban ƙalubale da ya kamata a yi wani abu a kai.
A'a, ba haka za ka diba ba, malam. Farko sai ka diba yawan ƙasar nan. Ina gama da shi da ni duk 'yan jihar Katsina ne. A Katsina muna da local government 34. Ƙasa da local government 10 suke da banki. 24 ba su da banki ko guda. To wanda bai da banki ya kake so ya harka? Sannan ka manta mafi yawan har da hadar da ake ƙasar nan ta nune abinci. Yau inda za ka je Mai Gatar ko Mai Aduwa, sai ka ga bankin ma da za ka yi harka da shi babu. Kuɗi wannan zinzirinta kuɗi shi za a amfani da shi. In ka je gonaki, manoma abin da za ka ba su, duk masu sai da abinci abin da za ka ba su, ba su da banki, ba su da inda za su kai masu transfer. To ya za ka tahiyar da wannan cikin kwana 30?
To, Dokta, bari za mu sake dawa gare ka. Za mu sake dawa gare ka, Dokta Kasimu Kurfi. Yanzu bari in je wajen Dokta Aliyu Tilde, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, wanda shi ma muke tare da shi ta waya. Dokta, barka da dare.
Barka kare, sannunku.
Yau, to ka ji dalilan CBN na ɗaukar wannan mataki, kan me ra'ayinka akan hakan?
Ai banda ma wa'annan dalilan wanda ya bayar na sassauci, mu dai da muke ganin abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma, wanda sharrin gundarin kuɗi, wato tsabar kuɗi na kadan, yake jawowa a ɓangaren siyasa, a ɓangaren tattalin arziki, a ɓangaren zamantakewa ta jama'a, a kuma ɓangaren security. To gaskiya idan mutum ya yi hangen nesa, zai yi murna da wannan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Dalili kuwa shine duk inda kaga ake crime ko ake aikata laifi, walau na cin hanci, walau na armed robbery, walau na kidnapping, walau na muggan ƙwayoyi da sauransu, cash ɗin nan, gundarin kuɗin nan shine da sawunsa. Gaskiyar magana ita ce Najeriya dole mu tashi, musamman mu ma daga nan arewa wanda muka fi kowa kokawa cewa gundarin kuɗi ba zai tafi da digital society ba. Muddin society ta koma digital, al'amura suka koma digital.
Wato suka koma kan intanet.
da Gundarin kuɗi sai ya jawo waɗansu matsaloli waɗanda da can ba a san su ba. To abin da ake ciki kenan, wanda ni ina murna da wannan abin da aka kawo. Na je ni bankuna a nan a Bauchi wajen guda takwas. Na shiga saboda in duba in ga shin mutane suna fitowa da kuɗi ana ta kawowa wuri ya cika ko kuwa babu. Sai na ga komai yana tafiya normal.
Amma akwai ƙalubale da ake yi na cewa akwai ƙarancin akwai ƙalubale da ake yi, dokta, na cewa akwai ƙarancin bankunan nan, kamar ɗazunan Dakta Kasimu Kurfi yake cewa akwai wuya saboda ƙarancin bankunan nan a iya cimma wannan.
Ba ka buƙatar banki yanzu. A ƙauyuka nan da ko ina akwai POS, akwai mobile banking, akwai internet banking, sannan akwai gundarin bankin kansa. Yau za ka yi shekara guda baka je ka banki ba. So waɗannan abubuwa mu hatta ma yanzu yara waɗanda za su bi kuɗin jarabawa 1,500, mun sa a cikin jiha gaba ɗaya kowa ya yi transfer. Saboda me? Saboda zai hana shugabannin makarantu da a cinye kuɗin yara, sai ranar da za a yi ne ko kowa ya zo su ga kawai babu sunansu a cikin list. Abin da muke fama da shi shekara da shekaru kenan. To idan aka kawo cashless policy, mu fatanmu CBN su fito da cap, wato maximum, ko me yake nan za a ce abin da za ka cire a cikin kwana guda kada ya yawa. Kuma kada ka mance akwai sharurruka manya kamar su lokacin zaɓe. Biyan mutane da ake yi, mun gani a primaries ɗin da aka yi na wannan shekara ba a taɓa amfani da kuɗi ba, gundarin kuɗi ba kamar yadda aka yi. To domin haka idan ya zama babu gundarin kuɗi da yawa, to insha Allahu tunda dama an gyaggyara sauran harkokin, to insha Allahu waɗanda da suka tara kuɗi suna tunanin cewa za su zo su sayi ƙuri'u na talakawa, to kaga Baba Buhari ya taimaka mana kenan an ba da su.
To badala Dr. Aliyu Tilda, bari zan sake dawa gare ka yanzu, bari mu je wajen wasu 'yan kasuwa. Akwai Hajiya Hadiza Labo wadda 'yar kasuwa ce a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. Barka dai Hajiya Hadiza.
Barkanmu dai, ina wuni, ina gajiya.
Lafiya lau, to barka dai. Yau na ce to a matsayinki na 'yar kasuwa, kamar ke mai ra'ayinki akan haka? Akan wannan ƙoƙari da babban bankin Najeriya yake na sauya wasu kuɗaɗe.
Sai ka ɗan ƙara maimaito tambayan da layin ya ɗan yanke.
Na ce a matsayinki na 'yar kasuwa, kamar me ra'ayinki akan wannan shiri na babban bankin Najeriya na sauya wasu kuɗaɗe daga 200 zuwa sama?
To, gaskiya a matsayina na 'yar kasuwa, abin gaskiya, magana ta gaskiya shine kafin ni in kalli kaina zan fara kallon ƙasarmu Najeriya. A gaskiya abin nan ya yi affecting ɗinmu sosai. Zan gaya maka tun daga ranar Monday har zuwa yau ɗin nan mutane da yawa sun shiga wani irin rudani, mun shiga tunani-tunani, saboda yanzu nan za mu ce muna son kaya, kuma unfortunately a satin nan sai sababbin kaya da yawa suka fito daga Vlisco Company ma haka. So sai muka samu kanmu cikin wani irin rudani, muna ta tunani, muna abin nan, amma gaskiya ni kamar ni da na zauna ne analyzing situation ɗin, sai aka yi mun bayani, na ɗan samu wasu masu sani game da economy ɗin Najeriya da sauransu. To gaskiya da suka yi mun bayani, abin nan will affect me.
Wato zai shafe ku 'yan kasuwa kenan.
Zai shafe mu sosai mu 'yan kasuwa. Ka gane, saboda yanzu haka ma ya shafe mu. Da kuɗin ka ma yanzu kana neman dola ɗin babu, ka sai kaya. To amma idan ka tsaya ka duba me yake ƙara crippling economy ɗinmu shine hadda saboda komai da komai sai mu ce mu sai da dala za mu siya, sai da dala za mu siya. To kila wannan abin zai kasance alheri a gare mu nan gaba.
To bari zan sake dawa gare ki Hajiya Hadiza Labo, yanzu bari in je wajen Hajiya Nabila wadda ita ma 'yar kasuwa ce. Hajiya Nabila, ke me ra'ayinki?
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ra'ayina shine wannan aƙida da gwamnati ta kawo aƙida ce mai kyau. Sai dai problem ɗin daga inda problem ɗin yake, na irin inda Hausawa ke cewa rijiya ta ba da guga ta hana. Kafin a zo wannan state ɗin, ni na taɓa experiencing duk cikin policy ɗin Central Bank.
Wato duk cikin manufofin babban bankin Najeriya na sauya kuɗaɗe.
Yawwa, duk cikin manufofin babban banki. Wanda shi kaga yanzu ai an daina yin ba da canji ga 'yan kasuwa. Duk matafiyi zai yi tafiya yana da 'yanci da zai anshi canji a banki. To ni ina magana ne daga experience, abin da na taɓa experiencing. Na nemi canjin nan, duk wani due process da zaka bi ka nemi canji na bi.
Duk wata ka'ida da ya kamata in bi na bi tun ana sauran sati nawa tafiya, sati 3 tafiya ne, komai da komai da ya kamata, visa, ticket, duk wani abu da ya kamata in tura banki na tura masu. Yau gobe jibi, yau gobe jibi, har dai ranar da zan tafi. Ƙarshe dai na je na siye ta a kasuwar wurin mai tsada.
Saboda wato a bayan fage kenan.
Yawwa, to ko yanzu ma kaga duk wannan abin da suke yi ƙoƙarin su gyara ne. To amma mutanen mu ba sa bari. Ita gwamnati na bakin ƙoƙarinta amma ba a bari. Ba za mu ga mu ba za mu kai ga maciyar abin ba. Yanzu a haka ni dai gaskiya na fara yin sanyi da kasuwanci. Dan na kulla na hanga na ga ma za a yi ka fita. Kuwa kuɗin ka ma za a yi ta dawo balle ka ci riba.
To madalla Hajiya Nabila 'yar kasuwa, yanzu bari in je ofishinmu na Abuja wajen Malam Ahmed Bello Umar, babban daraktan kula da ayyukan kuɗi na babban bankin Najeriya CBN. Ɗazu kana cewa wannan ne lokacin da ya dace na bujiro da wannan shiri da kuka yi, amma ka ji tuntuni yanzu 'yan kasuwa sun fara korafi akan tasirin wannan mataki naku. Me za ka ce akan abin da ka ji daga gare su yanzu nan?
Gaskiya ne abin da suke magana akan shi, su suna magana akan kasuwar bayan fage ne wadda ya sa farashin dala ya tashi. Wannan abin zai shahi waɗanda suke saye a nan wurin, amma har yanzu akwai inda ƙa'ida za ka iya buɗe letter of credit ka sayo kayanka ta hanyar banki. Shi canji mu abin da muke amfani da shi, muna amfani da saye da sayarwa ne da ake yi a ƙasa, wanda shi yake jawo mu kuɗi daraja. Kuma dalar nan bamu da shi saboda yanda kuɗin da aka samu a mai ya ragu ƙwarai ainin a ƙasa. To kuma tun bare da babban banki ya tsaye da ba da kuɗi a masu sai da masu lasin canji na Bureau de Change, sai ya zama na cewa dama dai kuɗin CBN ɗin ne ake yawo da shi, kuma yanzu babu shi. To kuma da yawan wannan kuɗin naira da ke hannun mutane, waɗanda waɗansu su ba su damu da ko nawa za ta kai ba, za su iya sayan dala ɗin, kaga akwai babban matsala. Muna sa ran wannan tashin da ya yi a bayan fage, kasuwar bayan fagen zai sauko, tunda duk yadda mutum yake so ya sai dala ɗin, saboda yana da yawan naira, akwai iyaka dala da zai iya samu a kasuwa ya saya a lokaci. Don a cikin wannan lokacin kusan kwana 90, lokaci ne mai tsawo wanda abubuwa da ya za su cancanza. Yanzu akwai rudami, mutane na ƙoƙari su sai dalan su saboda su maimakon su kai nairan banki suna zuwa su sai dala ko a nawa take, kuma wannan din zai sauka. Shi kan shi shugaban ƙungiyar masu BDC din, a hira da aka yi da shi jiya, ya ce wannan abin ba wai abu ne da zai ɗore ba.
To ai tun da ka taɓo batun masu canji, Malam Ahmed, akwai shugaban masu canjin Abuja, babban birnin Najeriya, da muke tare da shi, wato Malam Abdullahi Dauran, wanda yana ofishin na Abuja yanzu haka. Malam Abdullahi, ku ta yaya wannan shiri na CBN ya shafe ku zuwa yanzu?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, kamar da yadda CBN suka ce, kusan abin kusan duk ɗaya ne. Kuma wasu suna ganin cewa kamar 'yan canji su suke ɓoye dala. To ainihin gaskiya 'yan canji ba sa ɓoye dala. Kuma dalar ne babu. Sannan mu 'yan Najeriya muna da wani aƙida. Tun lokacin da aka ce irin wannan abu ya taso, ƙoƙarin aka yi a sai dala a ɓoye. Kamar wadda zan je in sai gyaɗa ko in sai masara in ɓoye sai ta yi tsada in dawo. Kuma duk abin da ya kawo wannan, kuɗaɗen da suke ne a hannunsu ba sa yin komai da su, buƙatar su su sai dala su ɓoye. To duk lokacin da za a ce ka sai dala ka ɓoye, ba ɗan kasuwa kake ba, ka sayi don ka ci riba, to dole ne irin wannan matsala ta same mu a Najeriya. Amma ɗan canji baya ɓoye dala. Dalar nan tana hannun mutane. Individual su suke siye su ɓoye, ba 'yan kasuwa ba.
Amma ana zargin kuna ƙara mata kuɗi kuma ko a bayan fage.
To ai ɗan canji shi ko in ya sayi dala 1000 yanzu, kamar ka ce man wata 1 zuwa 2 da ya wuce, Na sayi dala akan 600 da wani abu. Bayan na sai dalar nan 600, yau dala tana 800 da wani abu. Shi ɗan canji ya ci riba ne ko me yi? Idan ina sayan dala 10,000 akan miliyan 6, yau ina sayan dala 10,000 akan miliyan 8 da wani abu. Sai in gani ne na ci baya. Kuma ɗan canji ka sani ba ko ba ka wuce ka ci naira a harkar canji, ba kowa yake yin kasuwar canji ba. Naira ce za ka ci. Ka dissa in ka sa miliyan 8 ka ci naira 10,000, akwai wanda zai iya irin wannan kasuwancin? Ka sa miliyan 10 da 200 ko 300 ka ci naira dubu goma sha wani abu a miliyan 8. Amma waɗanda ba su san yadda harkar canjin ta sai a ce 'yan canji ne suke ɓoye da mai sai da tumatur ma sai ce maka dala ta ƙara kuɗi don bai san komai ba a kai. To don hakan ga dala ne mu 'yan Najeriya mu ji tsoron Allah mu bar sayan dalar muna ɓoyewa, za ta isa ga kowa.
To yanzu aka wannan shiri na CBN, ku kuna goyon bayan haka kenan ko ku ba ku goyon baya?
Na
Na batun sauya kuɗaɗen nan da za a yi daga 200 zuwa sama ba?
Eh, kamar yadda wani bawan Allah yanzu yake magana cewa in har CBN ta da wannan policy, ni na sani, ni ina tunanin dala sai ta dawo available a Najeriya. Domin dole dai in ka ɓoye kuɗin CBN ba za ta baka, ai da mun matsalar naira da take hannun mutane ne. Duk da babu naira a hannun mutane, to dala sai ta zama ita ma babu ta a hannun mutane, ta dawo suna kai ta kasuwa, waɗanda za su je waje su yi harka su sayi, 'yan kasuwa su sayi. Insha Allah.
Sanadin sanar da wannan shiri da aka yi zuwa yanzu, kamar ya za ka kwatanta yawan waɗanda suke zuwa domin su yi canjin nan?
Eh, dalili suna da naira a hannunsu. Duk matsalar naira ce a hannunka. In kana da naira kuma ba sa son su je banki su yi dabatin, domin suna tunanin an ce ka yi in ka je banki za ka sai an ce KYC wannan, to shine ba sa buƙata. To bari su zo kasuwar bayan fage su sai dala ko nawa ce. Ko nawa za ka sai musu za su sayi. Domin kuɗin sun san yadda suke a wurinsu.
Tuma da Malam Abdullahi Dauran, shugaban masu canji a Abuja babban birnin Najeriya, za mu sake dawa gare ka gaba a cikin shirin, amma yanzu bari in je wajen Dr. Kasimu Kurfi, wanda masanin tattalin arziki ne da muke tare da shi ta waya. Dokta, ka ji alfanun wannan shiri da CBN yake ƙoƙarin bujuro da shi ke da shi daga bakin wasu da suka yi magana yanzu nan, kamar me za ka ce akan abubuwan da suka faɗa?
Duk waɗannan da suke faɗa 'yan birni ne, rishin alfanun shi yana da yawa. Ina tabbatar maka da arewa kishi 70% na 'yan arewa ba su da banki. Kuma harkokinsu bai shahi banki ba. In ka je POS ai sai kana da account, to su ba su da account. A local government gaba ɗaya babu banki. Dan Allah dan Annabi, idan local government ba ta da banki, duk ƙauyukan da ke cikin local government ya za su
Amma ɗazu kana ji Dr. Tilde yake cewa bankin nan yanzu ba ma a buƙatar sha'i. Tunda akwai su POS da sauransu.
Yau ina gaya maka ka je kasuwan Mai Aduwa. Ka ga yadda ake ciniki, ka ce ba banki. Caranci sai ta tada ma tirela 100 na shanu ba ta da banki, duk Caranci local government. To in ka dibi yadda harkar mu ta arewa take, ba yadda za a yi ta babu kuɗi. Kuma sun kasa ganewa cewa India ta yi haka, daga baya India ga sai da ta yi kuka ana magana counterfeit. Ina tabbatar ma yau in aka yi sabuwar naira ba a wata 2 sai counterfeit ta zo. Saboda waɗanda ke yin su suna nan tare da su. Ana yin su suna yin wani. Wannan bai hana counterfeit. Wancan bakin kuɗin da kake cewa mutane sun saci kuɗi sun ɓoye, da Indiya ta yi shi cikin shekara 2 da aka tambaye sai suka ce kishi 99% na duk kuɗin da ke waje ya dawo cikin banki. Saboda wanda ya saci kuɗi shi zai kirawo banka su shirya a cikin gidan shi a maida mai kuɗin shi a banki. Amma na karkara shi bai da banki. Sai wani ɗan boko da ya amince ma ya ɗauko ɗan kuɗin shi kulla ba shi kuɗin nan in suka shiga banki ba su hitowa, daga nan arzikin shi ya kare. Indiya ta yi wannan kuma ga abin da ta haihuwa. Kuma ga yana a rubuce, duk wanda ya je inda zai sani hijira 2016 da 17 sun yi wannan kuma sun ga wahalar da ya kawo masu. To muna diba in har za a yi wannan ya kamata Central Bank ta rage kuɗin. Indiya daga 500 zuwa 1000 ta yi. Dan mi za a hana za a sa 200 cikin wannan sabgai?
Daga Kasimu, kana magana cewa waɗanda ke cewa ba a buƙatar bankunan nan kana cewa da 'yan birni ne. Ai Dr. Ali Tilden na nan, bari in sake koma gare shi. Dr. akwai wani martani da za ka yi ne?
To ni ina ga shawarar da za a bayar ɗaya dai shine wanda yake da kuɗi ko da na Elon Musk ne, idan ya kawo daga nan zuwa ranar ƙarshe za a iya kirge su. Abinda kawai ake buƙata ya buɗe account. Ba zai yi mutane su zauna ana zamani wanda ake transfer ake komai ta hanyar yanar gizo, sannan mu ce za mu zauna a cikin karnuka na can baya ba, karni karni na can baya ba. Dole ne kowa wanda yake harkar kasuwanci ko noma ya buɗe account. Sauran sassa na Najeriya suna yi. Wallahi ba za mu
Kaga watakila wannan wani abu ne da zai ɗauki tsawon lokaci, shi kuma wannan wa'adi da aka bayar cikin watanni 2 ake magana fa, dokta.
Ai buɗe account a yau, ai buɗe account a yau, ina sake nanatawa, ba sai ka je banki ba. Bankuna sun bubbuɗe point point daban-daban a ƙauyuka ƙauyuka, local government da wurare daban-daban a ƙauyuka wanda za ka je ka buɗe account a wurin.
Wasu za su iya ƙalubalen cewa babu irin waɗannan wurare da kake magana a wasu ƙauyuka, amma bari zan sake dawa gare ka Dr. Aliyu Tilda. Akwai Malam Yahaya Abdullahi wanda shi ne madakin sarkin masu larurar gani da muke tare da shi ta waya. Barka dai Malam Yahaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da dare. Yawa to malalla, to kai me ra'ayinka akan wannan batu da muke tattaunawa akai?
To alhamdulillah, mun ji daɗi da wani banki ya fito da wannan tsari. Babban abin da muke so kira ne nake so in yi ga babban bankin Najeriya akan masu larurar rashin gani. Misali, muna so wannan sauya kuɗi da ake so a yi, muna roƙon su cewa mu ma su samu a ciki domin su yi mana kuɗin ɗan a ɗan yi musu alamu yanda mai lalurar rashin gani shi ma da ya taɓa zai gane. Ga misali yanzu kaga kuɗin da muke da su a halin yanzu ₦1,500 da 200 da 100, in ka haɗa su ka miƙa mara gani ka ce ware ma, ba zai iya ware maka ba. To shine muke so cikin wannan tsarin da za su yi, mu ma su duba larurar mu a ciki, a ce mu ma sun yi mana fasalin yanda kuɗin, yanda ko da baka da wani mai gani a kusa da kai za ka iya sarrafa abinka. Misali kaga a ce baka da wani wanda ka yarda da shi, wani idan ya misali ya ce ba ni ₦100, yanzu idan na ba da 100 zai iya damun da 100, ba zan iya gane ita ce ko ba ita ba ce. Misali, amma idan a ce akwai yanda in na laluba 100, na laluba 200 zan gane. Idan ya ce in ba shi 100, idan ya bani 100, in ya damun da 100, ina laluma zan ji ce ai ɗarin da na ba shi. Saboda haka shi yasa mu a matsayinmu na masu larurar rashin gani muke roƙo shi a gonin babban banki da sauran masu ruwa da tsaki a harkar kuɗi da su da duba larurar mu, mu ma su samu a ciki a wannan sabon tsarin da aka fito da shi.
To Malam, ya bari mika wannan batu ga Malam Ahmad Bello, babban darakta a wato mai kula da ayyukan kuɗi a babban bankin Najeriya CBN. Malam Ahmad, kaji bayanin Malam Yahaya, kama akwai wani tsari da aka yi wa masu buƙata ta musamman, musamman ma masu fama da larurar gani, yadda watakila idan an shafa irin waɗannan sabbin kuɗi da za a bujuro da su kila su iya gane cewa wannan ita ce 200, wannan 500, wannan 1000.
E to, na ji bayanin Malam Yahaya, kuma gaskiya ne abin da yake buƙata din yana da muhimmanci sosai. Amma na so in tabbatar masa cewa ko a wannan kuɗin da muke da su akwai alamomi da waɗanda ba sa iya ganin kuɗin za su iya taɓa su gane. Amma abin da ya faru shine akwai rashin wayar da kan jama'a yadda za a koya ma mutane yadda za su gane. Amma muna tabbatar masa cewa daga lokacin da aka kaddamar da kuɗin za mu fito da su, kuma za mu sami lokaci da za mu zauna da su mu nuna masu wasu alamomi da in sun taba za su iya gane wannan 200 ne, wannan 500 ne, wannan 1000 ne. Kowace takarda da ake yin kuɗi da ita akwai wasu alamomi da bayan da za ka ɗauki ta 200 kai 500 da ita, ko ta 500 kai 1000 da ita. Akwai wasu alamomi, amma yana da kyau sai masana sun zauna da su wanda za su iya ƙara musu bayani. Kuma insha Allah wannan abun din mun lura da bayaninsa game da wannan.
To Malamar, yan kwanaki kaɗan bayan sanar da wannan shiri naku na sauya waɗansu daga cikin kuɗaɗe A Najeriya bayanai na cewa darajar naira na faɗuwa warwas, to kuma ɗaya daga cikin dalilan da kuka bayar shine na ganin an farfado da darajar ita naira ɗin. Juma'ar da za ta yi kyau, masu salon magana sun ce tun daga Laraba ake gane ta. Anya kuwa?
Insha Allahu za ta yi kyau, wannan juma'an kyau za ta yi. Abin da ya sa dai yanzu abin da kake gani shine
Laraba ta mata nuna cewa fa nairan nan ta fara faɗuwa fa.
Saboda abin da muke aunawa da shi da dala ne. Saboda jama'a suna a kasuwa ta babban bankin Najeriya har yanzu dala ba ta wuce 440 ba. Amma a kasuwar bayan fage, wanda mutanen da suke da nairori barkatai su suke iya sayanta a ko ina take. To amma mun ba da lokaci fiye da kwana 97 mutane su canza wannan nairar da suke riƙe da ita. Su ma waɗanda suke sai da dalan, ina tunanin idan lokaci ya tafi su kansu yawan nairar da suke da shi za su sami aiki babba idan suna ƙoƙarin su shigar da, ba su da tabbas cewa in sun karɓi wannan nairar duka za su iya shigar da shi a cikin asusunsu. Saboda zai kai lokacin da wanda kake so ya sayan maka da dalan ba zai yarda shi ma ya karɓi nairan ba, saboda in lokaci ya kure din duk wannan abin zai canza. So a yanzu dole ne zaka ga irin wannan abubuwan suna faruwa, kuma muna sa ran za su sauko.
To da Lamala Ahmad, yanzu bari in je wajen Buhari Bobo Waloji, wanda shi wani mai sauraron mu ne da shi ba ma shi da banki kwata-kwata. Malam Buhari, me zaka ce akan wannan maudu'i da muke tattaunawa akai?
Na wato abin da yake faruwa shine mu mutanen karkara ne yawanci akwai wanda ma ba sa mu'amala da banki kwata-kwata. To kaga mutum da ba mu'amala da banki, sai dai misali kan ga dama san shi da noma. So yanzu lokaci ne na girbi a yanzu. Kaddara manomi da ƙauye ya nomansa ya kai amfanin gona kasuwa. To kaga idan ya sayar shi bai ma san da labarin na ba, tana ma san abin da zai yi. To kaga idan ta kasance ya je ya sai da amfanin so shi yana riƙe da kuɗin a lokacin sai kure kuma. To kasance bai san wannan tsarin ba, to kai zai kasance shi kuɗin su zama expiring kenan, sun zama amfani gare shi kenan.
wato Haka, to ba da la
Wannan shine mu muke kira daga muna a nan ban lokaci kana. A kira gwamnati musamman da jihohi da su taimaka dai a sai da za a yi da mutane kawai da yadda za a zai kasance a rage mana hararin yadda lamarin zai tafi.
To madalla Malam Buhari Buba Waloji, mun gode ƙwarai da gaske. To wannan batu dai ya janyo zazzafar muhawara a shafinmu na Facebook wato BBC Hausa, kuma Ibrahim Mijin Yawa ya tattaro mana wasu daga cikin ra'ayoyin da aka turo mana a can ɗin.
To za mu fara da saƙon Abdullahi Yusuf wanda yake cewa shirin canja kuɗi da gwamnati ke shirin yi yayi daidai. Mutane sun ɓoye kuɗi ta yadda kuɗaɗe ba sa yawo tsakanin al'umma, in ji shi. Sai kuma saƙon ambasada Auwalu Muhammad ɗan Larabawa wanda yake cewa shin wace gudunmuwa bankuna za su bayar a wannan lokaci wajen ganin sun taimaka wa al'umma da ke karkara don cimma wannan buri tare da sauƙaƙawa al'umma, duba da ƙarancin ma'aikata a bankuna da kuma masu wayar da kai a ɓangaren sauƙaƙa hanyoyin buɗe asusu da ajiyar kuɗaɗe a sauƙaƙe. Sai saƙon Honorable Habibu Aliyu Sanyinna wanda ke cewa gaskiya ni a nawa ra'ayin yadda CBN suka yi wallahi sun yi min daidai, don yanzu za mu iya ganin barayin 'yan siyasa masu satar mana kuɗi, duk da na san kuma hakan zai karya wasu masu kuɗin musamman 'yan karkara. Fatan Allah ya mana zaɓi na ƙwarai, amin. Sai kuma saƙon Dalhatu Ibrahim Masari wanda yake cewa wannan mataki na babban banki ya yi daidai bisa yadda al'amura ke ƙara dagulewa, maciya amanar ƙasa suna yadda suka so. Sai Imam Yahaya Soja wanda yake cewa a gaskiya ba da wa'adin sauya fasalin wasu kuɗaɗen Najeriya da babban bankin ƙasar CBN ya yi bai dace ba, kamata ya babban banki ya riƙa rage kuɗaɗen a hankali saɓanin ɗaukan irin wannan mataki mai tsauri, domin hakan zai jawo koma bayan tattalin arzikin ƙasa. Shi kuwa Saminu Nuhu cewa ke duk abin da aka gwada a baya ba a ci nasara ba, yanzu ma in aka yi ba za a yi nasara ba, saboda wannan sauya fasalin kuɗin ba a yi shi da kyakkyawar niyya ba. An rufe boda saboda matsalar tsaro, har yanzu ba a samu tsaron ba. Duk ƙasar da fatara da talauci da jahilci ya yi wa al'ummar ta yawa, Ya ce wallahi ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Sai ra'ayin Nura Ibrahim Mai Lemu wanda ke cewa da a ce gwamnatin Najeriya da babban bankin ƙasa suna yi ne don ci gaban talaka, da ba su taƙaice wa'adin kwanakin sauya kuɗaɗen ba. Amma suna yi ne domin manufarsu, mu talakawa ba mu da kowa sai Allah. Sai saƙon Nuran Sidimfa wanda yake cewa gaskiya wannan zamu ji daɗi in dai har da gaske kuna yi ne don ci gaban Najeriya. Nasiru Aliyu Bukkuyum ku cewa yake hakika wannan mataki da babban bankin Najeriya ya ɗauka na sauya fasalin takardun wasu kuɗaɗen Najeriya mataki ne mai kyau. Ganin cewa matakin tamkar wata dabara ce na yaƙi da cin hanci da rashawa tsakanin shugabanni marasa kishin ƙasa, waɗanda suka zamo shafafu da mai a ƙasa da ba iya kamawa a tume su da wawure dukiyar al'umma. To zan kare ne da saƙon Sale Sani wanda yake cewa IBBC maganar gaskiya a nan shine muddin a ɓangaren cinikayya ba za a daina yin ciniki da dala ba, to tabbas wannan sabunta kuɗin ba shi da wani amfani, illa ma ya jawo asara ga mutane da yawa. To Imam, gare ka.
To a gaida Ibrahim Mijin Yawa da ya tattaro mana wasu daga cikin ra'ayoyin da aka bayyana a shafinmu na Facebook game da wannan maudu'i da muke tattaunawa a kai. To kuna tare ne da shirin Ra'ayi Riga daga nan sashen Hausa na BBC, ni ne Imam Saleh, kuma a yau muna tattaunawa ne akan batun shirin babban bankin Najeriya CBN na sauya wasu daga cikin kuɗaɗe a Najeriya, ko in ce takardun kuɗi na Najeriya daga kan naira 200 zuwa sama. To kamar da na faɗa tun a farkon shirin, akwai kuma Alhaji Bello Bodejo wanda shine shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah Kautal Hore, wanda yanzu haka muna tare da shi kai tsaye daga ofishinmu na Abuja. Alhaji Bello, menene ra'ayin Fulani akan wannan sauyi da babban bankin Najeriya zai yi?
To, alhamdulillahi, ra'ayin Fulani kamar yadda yake tun wancan sati na ji na ɗan fara faɗa tunaninmu.
Haka.
Kamar yadda muke cewa, gaskiyar magana mun yi la'akari da cewa ni musamman ta ma ina da kasuwar dabbobi na shanu wanda ake kira Maliya, wanda harkokin da muke yawan yi dabbobi ne na saye da sayarwa, abin da ya shafi shanu ne. To za ka ga da cewa ni kan kaina wani lokaci idan na tashi na je na sayi shanu guda 20 ko 30 haka, idan kana ƙoƙari wai ka tura ma mutum kuɗi a banki ne, zai ce maka a kuɗinsa yana son kuɗinsa ne a hannu, domin shi ma ya saya ne domin zai biya mai dabban, gashi nan zai koma riga. To wannan abun da aka tado da maganar canja kuɗin nan sai ya jawo hankali na, sai na fara tuntuɓan ainihi waɗanda suke musamman ta ma dillalai na harko wanda suke harkokin shanu na sosai, wanda kuma ainihi suke zuwa ƙauyuka suke da kuma waɗanda suke sai da ma dabbobin. To nan ne sai muka gano a tunaninmu muke gani da cewa gaskiya wannan lokacin lalle muna tare da ra'ayi a canja kuɗi, saboda gwamnati in kaga ta yi wani abu to lalle watakila akwai wata manufa, ko ya Allah manufa na ci gaba, ko wata manufa wanda za ta kawo wani daƙile wani abu, musamman ta ma a maganan harkan tsaro da sauransu. Muna mu baya da shi, amma lokacin ne muke ta tunani muke korafi lokacin yayi kaɗan.
Amma me yasa ku a ƙungiyance ba za ku bujiro da wani tsari ba, misali na taimakawa Fulanin nan da suke daji su sauya kuɗinsu a kan lokaci?
Yanzu kaga kamar abubuwa wanda za a bijiro, ina so wato mutane su fahimci cewa harkan Fulani makiyaya fa tana daban da dukkan wani mazaunin Najeriya, domin kaga yanzu a shekara 2 wanda muka kafa wani kwamiti na wayar da kan Fulani a musamman ta ma ai yanzu misali idan ka je kana tunanin buɗe banki ko ka sa akawun ɗinka a banki, na farko za a fara tambayan ka kuɗin abin nan, takardar NEPA. Ina wanda yake kutunce gidansa da bukka koko da itacen mangoro ko cediya, ka zo kana tambayan shi takardar NEPA? Bayan haka kuma kaga ai akwai takardu wanda suka shafi takarda ma na zaman ɗan ƙasa ko kuma takarda na zaman abin nan ɗina voter card. To wannan shekara 2 da suka wuce duk mun ta tunanin irin waɗannan al'amura, domin muna ta tunani ana barin su Fulani a baya, sai muka kafa wasu kwamitoci waɗanda suna bin mutane, hatta maganan ma voter card da kuma katin zaman ɗan ƙasa mun taimaka mun sa ana zuwa rigage ko ana zuwa wani ƙauye inda Fulani suke da yawa, don ganin cewa har kullum tunaninmu duk wani yanayin sauyin da ta canja.
To wajibi ne Fulani su shiga wannan sauyi ɗin koko su shiga wannan lamarin a riƙa damawa da su.
To zan sake dawowa gare ka, Alhaji Bello Badeji, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta, amma yanzu bari in je wajen shugaban Uba Zubairu wanda shine wato wajen Uba Zubairu wanda shine shugaban kasuwar sayar da kayan abinci ta Singa a Kano, don jin nasu ra'ayin a matsayinsu na 'yan kasuwa. Malam Uba, me ra'ayin ku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gaskiya mu ra'ayinmu, a ni ra'ayina da kuma wanda yake da ra'ayi irin nawa, wannan magana canjin kuɗi ba ita ta taso a yanzu ba dai. Saboda na farko rashin tsaro da yunwa da fatara da al'umma suke cike kamata a duba al'umma. Ko da aka rufe bodojin nan ba abin da aka daina. Ko da da wayo na aka yi canjin kuɗi, al'umma da yawa wannan canjin kuɗi sun talauce saboda ba su da fitowar da za su kai kuɗaɗen su zuwa banki. Da yawa mutane sun talauce. Canjin kuɗi ba shine a gaban ɗan Najeriya ba yanzu. In dai ɗan Najeriya ne wanda ya san yau da gobe na harkar kasuwanci, canjin kuɗi ba nasu ba a yanzu dai, ba mu ce kar a yi ba, amma canjin kuɗi dai a yanzu dai wallahi tallahi idan an yi to mutane da yawa za su rasa rayuwarsu. Dalili akwai wannan bawan Allah da ya magana yanzu. Yanzu mutanen da suke sana'ar daga ƙauyuka an toshe musu hanyar ma da za su shigo bandit. Kuɗin nasu in ba su kawo ba sun yi asararsa. Tunda wannan lokaci ne da za a duba al'umma suna cikin tsananin talauci da masifa. Wannan security mu shi ya fi damu mu a arewa da Najeriya gaba ɗaya. Wannan shi ya kamata a kyautata mana mu ji daɗi, dan Najeriya sai a Najeriya yake. Canjin kuɗi ba zai kawo mana alfanu ba ga 'yan kasuwa. Tunda yawancin 'yan kasuwa yanzu duk da ana amfani da banki na yarda, amma yawancin 'yan ƙananan 'yan kasuwa su za su ga ha'ula saboda da 'yan kuɗaɗen suke rikowa su zo su siye su. Kamar inda ya magana cewa in za ka je kasuwa za a ce kuma ban da wani cash ina da buƙata, to kuma wannan ɗan kuɗin da za su ɗauko sun zo an ce an yi canji, an yi rufe canji, wa aka wa ya ja asarar su za su shiga masifa al'umma. Mu canjin kuɗi mu a gaskiya mu ba ta taso a mana shi ba, in dai kuma an yi Allah shi ya san me ya bari a cikin sirrin abin da za a yi a Najeriya.
To muna godiya ƙwarai Uba Zubairu, shugaban kasuwar sayar da kayan abinci ta Singa a Kano. Yanzu bari in sake komawa ofishinmu na Abuja wajen Malam Ahmad Bello Umar, babban daraktan kula da ayyukan kuɗi a babban bankin Najeriya CBN. Malam Ahmad, ka ji saƙonnin da aka karanto da kuma ra'ayoyin wasu daga cikin waɗanda suka yi jawabi yanzu yanzu nan, daga ciki kamar shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah yana magana cewa yawanci Fulanin nan na daji tare da kuɗaɗensu, ga kuma magana ta ƙarancin wayewa, sannan idan ma sun je misali su buɗe banki akwai takardun da za a nema daga wurin su waɗanda su kowa ya san cewa a daji suke, ba lallai ne kila a samu nan takardu ba. Kun yi nazari akan waɗannan batutuwan kuwa?
E, gaskiya na ji bayanin da suka yi. Abinda nake so in fara da shi shine mutane su fahimta cewa muna da rukunin kuɗi guda takwas. Guda takwas ɗin nan uku ne kawai za a canza: 200, 500 da 1,000. Kuma yawan kuɗin da ke waje cikin triliyan 3 da biliyan 200, kashi 88 na duka kuɗin da ke waje gaba ɗaya, wato kusan triliyan 2 da biliyan 900, duka a naira 500 da 1,000 suke. Mutanen da ke karkara da waɗanda ke maganan ko wannan canjin a kwana 97 akwai isasshen lokaci da mutum zai iya canza, amma ai waɗanda za a canza.
Amma yanzu kamar misali Bafulatanin da yake daji idan ya je buɗe banki aka ce kila ya kawo takardar cewa misali shi ɗan ƙasa ne ko rijistar zaɓe ko lambar gidansa ko wani abu, ta ina zai samu waɗannan bayanai? Ga kuma matsalar tsaro da ake magana.
Ko takardar zama ɗan ƙasa abu ne da yake ga nan ko ina ana yin shi a kasuwanni, a
Ga takardar NEPA ma wataƙila.
Duk wayannan abubuwan da za su sa su buɗe account, ai account ɗin hawa-hawa ne. Shi yasa ma yanzu saboda wannan abu da muka ce wasu account da wasu asusu da mutane ke da shi a banki da ba zai iya ɗaukan wani nauyin wani kuɗi ba, saboda za a ce ya fi ƙarfin abubuwan da ake buƙata a wurinsa na a san waye shi.
Amma yanzu sai aka ce ko nawa ne kake da shi, ba wani iyaka iya kuɗi da za a ce za a kawo. Ba kamar labarin da yake yawo dawo ba cewa mun ce a in mutum ya yi sabon account miliyan 5, in tsohon account ne miliyan 50 a wata. Ko nawa kake da shi, in dai ka iya, za a iya gane cewa kai ne kuma aka buɗe maka account, za a karɓa. Kuma wannan samun takardar shaida, kamar yadda shi shugaban Fulani bayani yanzu cewa su ma suna ƙoƙarin yadda jama'a za su sami wannan namba. Inda za ka je ofishin da ake yin wannan takardar ɗan ƙasan, za ka sha mamaki.
Amma ko da wannan abu zai yi, misali, kana ganin zai yi cikin watanni 2 wa'adin da aka bayar?
Ba watanni 2 ba ne. Daga 26 ga wata zuwa 31 ga watan 31 ga watan Januwari na shekara 2023.
Ana magana Waɗanda ake amfani da su za su daina aiki.
Waɗanda za su daina aiki guda uku ne, kuma su daga lokacin da aka bullo da su daga 15 ga watan Disamba zuwa wannan kusan kwana 46 ne. Mafi yawan kuɗin da mutane ke cewa akwai a karkara daga 100 zuwa ƙasa ne. In sun shigo su shigo 200, 500 da 1,000 nan fa tana nan a birane a hannun mutanen da suke da su da yawa. Saboda haka ba ma sa ran wani abu zai faru. Kuma akwai tsari da babban banki, akwai wata hukuma da ake ce ma SANEF, wato Shared Agents Network, suna da agent agent fiye da 120,000 Shekarun baya mun yi bincike muka gane cewa arewa maso gabas da arewa maso yamma su ne wuraren da ba sa amfani da banki sosai.
da muke da shi.
Saboda haka aka bullo da wasu sababbin abubuwa yadda cewa jama'a za su zo su riƙa yin amfani da banki. Akwai bankuna 33 yanzu a ƙasar nan. Akwai microfinance ƙanana a wurare da yawa.
To za mu sake dawa gare ka, Malam Ahmad, da yake muna da mutane da dama a kan layi, gashi kuma lokacin ya gangaro. Bari in je wajen Hajiya Aisha Nasiru Aliyu, wadda 'yar kasuwa ce a Kano. Hajiya Aisha, kin ji abin da bakinmu ke magana a kai, ke me ra'ayinki? Ban sani ba ko Hajiya Aisha tana ji na?
Eh, ina ji.
Yawa, na ce yawa, barka mu a matsayinki na 'yar kasuwa, me ra'ayinki akan wannan ƙoƙarin sauya kuɗi na daga naira 200 zuwa sama da babban bankin Najeriya ke shirin yi?
Ni a gaskiya ra'ayina a nan shine wannan canjin kuɗi gaskiya ya kawo mana ƙalubale, wato fiye da yadda ma kake zato, saboda a gaskiya wannan lokaci a ganina ba shine lokacin da ya kamata a kawo wannan canjin yanayi na kuɗi ba. Saboda ya saka dalilin tunanin cewa za a canja kuɗin nan, akwai harhawa na farashi da abubuwa, especially mu da muke yin yanayi na siyo kaya safara daga ƙasashen waje mu kawo su nan ƙasa Najeriya mu siyar, akwai ƙalubale mai yawan gaske.
Na'am, to madalla Hajji Aisha, mun gode ƙwarai da gaske. Yanzu bari in koma wajen Dr. Aliyu Tilde, wanda mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum. Dokta, na san kai ma makiyayi ne ko?
Na'am.
To, ka ji abin da shugaban Fulani yake magana a kai, kuma an ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yo. Misali, baka hango waɗannan ƙalubale ba ga 'yan uwanka makiyaya da Fulani?
Eh, insha Allahu, kamar yadda ya ce ana ta ƙoƙari na batun katin ɗan ƙasa kowa ya, amma kamar yadda shi Malam Ahmadu na Central Bank ya yi bayani, shine account ɗin nan hawa-hawa ne. Kuma akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Na ɗayan shine aka yi musamman saboda ƙauyawa. Wannan ba a buƙatar wani katin ɗan ƙasa ko komi ma ba a ma buƙata. In dai aka tabbatar kai ne za a buɗe maka. To na ji ma daɗin da yanzu ya ce amma buɗe limit, yanzu babu limit, in dai account ne na banki kana isa.
Wato ba
kuma account ɗin nan akan wayarka. Akan wayarka yanzu nan zaka iya buɗe account da 966 na kowane banki a Najeriya.
Amma akwai 'yan kasuwa, kamar ɗazu shugaban kasuwar Singa ta Kano yake magana cewa la'akari da halin da ake ciki ga matsala ta tsaro, yanzu wani ƙauyen ma za ka ga cewa kafin ka fita ma ka je wajen inda banki yake kila sai a kama hari da sauransu.
Eh, ai batun da muke yi ɗin kenan, kaga kwana 97 duk wanda yake da kuɗin da zai ajiye yana da wannan lokacin gaskiya. Da Malam Imam. Abin da kawai ni zan so in yi kira shine al'ummarmu musamman ta arewa, zamani.
Zamani zamani, dole mu bi shi, dole mu bi shi, dole mu tashi tsaye. Wallahi idan ba haka ba, bauta kawai za mu riƙa yi a cikin Najeriya.
To madalla Dr. Aliyu Tilla, bari in koma ga Dr. Kasimu Kurfi. Dokta, kafin mu ji mafita a gare ka, ko kuma in ji ra'ayinka akan me kake ganin zai zama mafita, ana magana cewa wannan zai taimaka musamman wajen yaƙi da matsalar tsaro, tunda akwai 'yan bindiga da suke karɓar tsabar kuɗi su shiga da shi daji, wanda yanzu tunda ana magana a je a kai banki a sauya, za a buƙaci su bayanin hanyar da suka sami wannan kuɗi.
Wato abin da muka kasa fahimta shine waɗannan mutanen wayayyi ne. India ta yi haka, aka tambaye ta da ƙarshe ta ce kishi 99 na duk kuɗin da ke waje ya dawo cikin banki. So mutumin da ke daji zai iya san bindiga da makamai, baka san hanyar da ya bi ba ya saye su. To mai da kuɗi banki shi ya komi sauƙi. Bankunan nan da su za su ma je su amso kuɗin nan su shirya masu yadda za su shigar da su. Ni kullum ina ganin wahalar tana ga talaka.
To yanzu mai ce mafita a ganin ka, Dokta?
Mafita na farko tukun a rage ƙarshen kuɗin nan, a bar shi 500 da 1,000. 200 ma talaka ke amfani da ita, to 200 100 a ci gaba. A tsaya a daidaita shi daga 500 sai 1,000, ɗaya kenan. Duk local government ɗin da bata da banki, Central Bank ta sa a bata mobile bank, aƙalla mota uku wanda za ta zagaya wannan local government. Domin talakokin nan da kake gani har kan yau da kullun tsayawa za ta yi in ba kuɗin nan. So kuɗin nan suna son shi domin shine rayuwarsu.
To madalla Dr. Kasimu Kurfi, mun gode ƙwarai. Bari in je wajen Uba Zubairu, shugaban kasuwar Singa. Malam Uba, a matsayin ku na 'yan kasuwa, me kuke so a yi a gurguje?
Mu abin da muke so a gurguje, inda ana amfani da banki ko ina a Najeriya mun yarda. Amma me isa ba za su yi koyi da ƙasashen Amerika ba? Dala unguwa yanzu farashinta daban, farashin kuma dala sabuwa ko a kasuwar black market daban. A hankali suke janye kuɗaɗensu, suke janye kuɗaɗensu.
Shi ne na ce me kuke so a yi yanzu?
Mu ra'ayinmu, ko yanzu abin da muke so a yi, a taimaka a koma wannan zancen canjin kuɗi a jingine shi.
To madalla. To madalla, mun gode ƙwarai Malam Uba Zubairu da gudunmuwar da ka bayar a cikin shirin. Ga Hajiya Hadiza Laba, 'yar kasuwa. Hajiya Hadiza, idan na sake dawa gare ki, a matsayin ki na 'yar kasuwa, me kike so a yi ke kuma?
To gaskiya ni a matsayina na 'yar kasuwa, abin da zan ce shine wannan al'amari dai muna fatan ya zamanto alheri, amma inda hali gwamnati ta ɗan ja lokacin, maimakon a ce Disamba 31st ɗin nan an daina, ko January ne 31st suka ce an daina abin nan, da za a yi extending ya kai kamar wata 6 zuwa shekara ɗaya akalla. So that kowa ya samu a maimaita.
To madalla Hajiya Hadiza Labo, mun gode. Bari in koma ga Alhaji Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah a Najeriya. Alhaji Badejo, me kuke so babban bankin Najeriya CBN yayi a gurguje?
Wato a gurguje, abin da tun da Allah kaddara wajibi ne gwamnati ta kawo wannan tsari za ta canja, to gaskiya muna buƙata wato a wayar da kawunan mutane akan wannan al'amarin. Abin da ya sa ɗazu nake cewa al'amuran Fulani daban, yanzu kaga kamar voter card fa wanda aka riƙa yi wai domin Fulani su mallaka, ni ɗin nan sai da muka riƙa haɗa kuɗi a kowane rana in mai ba da wannan voter card zai zo.
To madalla Alhaji Bello Bodejo, ba mu da lokaci sosai, mun gode ƙwarai da gaske. Bari in koma ga Malam Ahmad Bello Umar, babban daraktan kula da ayyukan kuɗi a CBN. To Malam Ahmad, kamar akwai wani abu da ka ji kila a tattauna wannan da aka yi da za ku ƙara nazari a kai a gurguje?
To duk abin da iyaka bayanin da mutane suke da shi, duk mu masu saurare ne da dukkan shawara da jama'a za su ba da, za mu duba waɗanda za mu gyara, mu ga yadda za mu yi amfani da shi. Amma na so amfani da wannan dama.
Za ku duba maganar ƙara wa'adi ma?
E, duk wannan za mu je, amma dai a yanzu kan wa'adin 31 ga watan Januwari ne 2023. Amma ina son jawo hankalin 'yan uwanmu, akwai wasu takardu da suke yawo cewa akwai takardar 2,000 da 5,000. Babu wannan maganan. Naira 1,000 ta ce babba daga cikin kuɗi da muke da shi.
To madalla, mun gode ƙwarai Malam Ahmad, daraktan ayyuka a babban bankin Najeriya kuma daraktan sarrafa kuɗaɗe a babban bankin Najeriya. To masu sauraro, ƙarshen shirin kenan. A madadin Awal Janyau da ya haɗa shi da Ibrahim Mijin Yau da ya dafa masa, Imam Sale ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC London. Muna godiya ga bakin da suka ba da gudunmawa a shirin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.